Fa haka fa musulmi. To kai da kake da wannan itikadin, baka taba fitowa ka raddanci malamin ka ba, kai ne zaka zo kana maganan wai an ce Salatul Fati tafi salatul Ibrahimiya. Baka taba fitowa ka raddanci malamin ka ba, kake da wannan itikadin. Annabi ne zaka ce bai da albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, ga Annabi Isa, mahaifiyarsa ta ɗauko shi yana jariri, me yace? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Baka Alqur'ani ya gaya mana ba? Yace ni bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah ya ban littafi, waja'alani nabiyya, Allah ya maida ni annabi ne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi Isa ya ce Allah ya maida ni ɗa ne mai albarka. Gashi kalman albarka karara, ka fito ka ce annabi bai da albarka don dalili wanda gashi mun ga sahabbai kadu ya tatiluna ala wadu'ihi, annabi zai yi alola, sauran ruwan alolan ka ga sahabbai suna faɗa kaman za su kashe junansu akan ruwan alolan annabi. Annabi yakan fito ya ce ku kawo ƙwarya da safe, ya kurkura bakinsa, ya wanke fiskansa, ya zuba a ciki, ya ce kowa ya sha ya goga a jikinsa. Akwai albarkan da ya kai na annabi? Manzo Allah ya gaya wa mutanen Ansaru, mutanen Madina, ya ce alam takunu dullalan fahadakumullahu bi, ba ku zaman batattu ba, da albarka na Allah ya shirye ku. Wa kuntum alatan fagnakumullahu bi, ba ku zamanto talakawa ba, da ni Allah ya azurta ku da albarka na. Wa kuntum mutafarriqina, ba ku zamanto kanku a rarrabe ba, fa jama'a Allahu ko fa allafa Allahu baina qulubikum bi, da ni da albarka na Allah ya dinke tsakaninku. Yau a samu wai mai cewa iyayen annabi suna wuta, a'udhu billahi, mai cewa bai da albarka, mai cewa manzo Allah mutum ne kaman kowa, Allah ya jarrabe shi da yawan zunubi, mai ganin manzo Allah ba komai bane, kaman mutane yake, annabi kaman kowa, a cikin kowa akwai dan caca, akwai barawo, akwai dan fashi, akwai dan zina, akwai dan luwaɗi. Sai ka buɗi baki ka ce annabi kaman kowa, kuma bayan ya gaya maka a hadisi sahihi cikin Bukhari gurare sun fi biyar, manzo Allah yana cewa lastu kai atikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Ka ce annabi kaman kowa, to kai ne zaka zo kuma kana cika baki Salatul Fati an ce tafi salatin da annabi ya zo da shi. Ba wanda ya faɗa ka. Salatul Fati tafi salatin da kai ka furta. Furtawanka salatul Ibrahimiyya ba lafazin annabi bane, wannan lafazin naka ne. In na furta Salatul Fati ne itikadin tafi shi, tafi shi. Kuma ba haraj, kace kai kana ganin zaka yi Ibrahimiya, yalla je kai ta yi, burin mu kai salatul Ibrahimiya. Kuma duk wanda suke wannan maganan ba yawan salati ba, su ne aka raya musu a bayan sallah ma kar ku tsaya ku yi addu'a. Mutum yana assalamu alaikum sai ya tashi. Allah kuma yana cewa fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. In ka gama ka nutsu a gurin da kake, ka roki Allah, alal aqalli ka yi wa annabi salati. Kuma wannan ba matsala ba ce baƙuwa a musulunci. Albani ya faɗe ta cikin Sifatu Salatin Nabi, ya ce malaman Shafi'awa sun ce salatin Imamu Shafi'i ita ce tafi dukkan salatai gaba ɗaya. Sai Al'imamun Nawawi ya musu ta'aqqubi, ya ce badda salatul Ibrahimiyya. Aka samu wasu malamai suka ƙara biyo bayan Imamun Nawawi suka ce ba a samu wani riwaya daga annabi ba ya ce ga salatin da tafi. Duk wanda zai zo salatin da tafi ta fito daga bakin annabi, kai ka faɗa. Annabi dai bai ce ga salatin da tafi ba, daga bakin ka min jai bika, daga ba aljihun ka ya fito, annabi bai faɗa ba. Kuma Albani ya ce in an duba ma za a ga cikan ma'ana na salatin al'imamu Shafi'i, kamar yadda ya faɗa, ya ce Shafi'awan sun faɗa, ya ce za a ga ya fi cika akan salatul Ibrahimiyya. Don haka muhallin shari, yan uwa, ba salatin da ake kushewa, duk salatan annabi abun so ne. Ibrahimiyya kake so ka yi, Salatul Fati kake so kake ganin tafi ka yi, wace salati ne kake ganin tafi maka, muhallu shahid ka yi wa annabi salati. Muhallu shahid ka yi wa annabi salati. To ai ga wanda ya fito daga bakin annabi. Sahabbai sun fi ka fahimtan annabi, da haka kuma su ma suka yi nasu salatin. Da sun gano irin fahimtan ka cewa wanda ta fito daga bakin annabi ya fi, da ba za su yi nasu salatin ba, da ba za su yi nasu salatin ba, sai su yi na annabi. Amma sai suka kirkiri nasu suka yi. Kuma ita ma salatul Fatihi, yanda annabi ya faɗi salatul Ibrahimiyya haka ya faɗi salatul Fatihi. Wannan shine abin da yake daidai.